Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi, shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Sabuwar Rayuwa, wanda yake zuwar muku duk ranar Talata, wallafar Amira Madobi. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraron, makon da ya gabata mun tsaya ne inda Salama ta yi cikin gidan, mutane sai amsawa suke yi suna kallon ta da mamaki fal a zuciyarsu. Yadda Iman ta koma kamar wata baturiya, ga wani uban gezna da ta saka a jikinta, gashi ta yi kyau. Skin ɗinta sai ƙyalli take yi, tana taku kamar wata sarauniya. Gaishe su ta yi cikin daddaɗan murya, wasu ma ba su samu nutsuwar amsawa ba. A cikin yaran gidan sai kallon ta suke, kowa burinsa ya mata magana ta amsa. Yaran gani suke kaman ba yayarsu ba ce, ita dai Iman bata ƙara bi ta kan matan gidan ba. Wucewa ta yi ɗakin hajiyarta, a ɗakin hajiyarta tadda auta ma, handbag da gyale ɗinta ta ajiye ta zauna suka gaisa da hajiya sosai. Fira suke ta yaushe gamo. Abinci aka kawo musu, shinkafa da wake daga gidan Hamma, amma ita Iman ta ce tuwon dawa za ta ci. Adda Halima da ke mata wani kallo sama da ƙasa suka kwashe da dariya ita da Zainaba da Hafsatu. Hararsu ta yi cikin wasa, "Malamai lafiya?" Cikin dariya Adda Halima ta ce, "Ashe kina cin tuwon dawa?" Kallon su Zainabawa ta yi da Hafsa suka daina dariya tunda sun san hali. Kallon Adda Halima ta yi ta ce, "Kawai shi nake son ci." Hango Bilkisu da ke wucewa ta yi ta kira ta. "Kisu, tuwon dawa nake so, miyar kuka ko kuɓewa ɗanya. A samo yajin daddawa da man shanu." "Na ga ta kaina, Adda Iman, wannan lissafin fa." "To bara na kai ma Yaya Ahmad fura na dawo." "To maza, idan ma babu man shanu a aika gidan Arɗo ƙarami, na san ba za a rasa ba." Fita Bilkisu ta yi tana amsawa yayin da su Adda Halima suka dasa sabuwar dariya. A haka Anty Amarya ta shigo da ma Iman da tuwon dawa sai tururi yake yi. "Iman, ga tuwon, ga Bilkisu can za ta soyo miki man shanun." "La anty, na saka ku aiki maimakon ku bar Zainabawa da Hafsatu su yi." Dariya Anty Amarya kawai ta yi ta wuce. Ba Iman kawai ba, har su Adda Halima sun yi mamakin sauyawan Anty Amarya. Shigo da man shanun da Bilkisu ta yi ne yasa babu wanda ya ce komai. Zama Iman ta yi ta labci abincin ta, kowa sai kallon Iman yake yi, komai nata burge su yake yi. Kallonta suke tamkar wata sabuwar halitta daban a cikinsu. A cikin ƙananan maganganu na mata, Iman ta ji abin da ke faruwa, abin da ya faru da Baffa Arɗo. Wannan abokinsa wanda ya so Iman ta aura ne ya damfare sa, ya sa Baffa Arɗo haɗa duka dukiyarsa wai za su yi sana'a da shi, ya haɗe ya gudu da su gaba ɗaya. Ga shi ya gudu ya bar mata guda shida da 'ya'ya 36. Ga tashin hankali, idan an yi sata a unguwar 'ya'yansa ne, ko shaye-shaye ko mugun caca. Subhanallahi, rayuwar 'ya'yansa sai a hankali. Allah sarki Iman, har da ƙwalla sun ba ta tausayi. Alhamdulillah ta ringa faɗa tana tunanin da yanzu tana cikin wannan masifar. Shi kanshi Baffa Arɗo tsabar tashin hankali har daina gani yayi. Abinci sai an dafa a nan gidan za a kai masa gidansa. Munafukan matansa masu zuga shi duk sun yi sanyi, ba su da komai yanzu. A haka dai Iman ta yini babu inda ta je, don Ahmad ya ce kar ta fita wannan zuwan saboda Baba suka yi shi. A haka dai suka yini sai ƙarfe 5 suka shirya za su tafi. Amma Auta ba ta nan, ta raka Zainabawa cikin unguwa. Suna tsaka da jiranta sai ga ta ta dawo, suka wuce gida.
A mota Iman duk ta galabaita, sau biyu ana tsayawa ta yi amai, duk ta ba su tausayi. Suna isa Mubarak ya tambayi Iman me za ta ci kafin su ƙarasa gida. Ta ce fura. Ai kuwa suka tsaya suka siyi Rufaida fura, tun akan hanya ta shanye roba ɗaya. Aka siyar masu Momi da Malam. Suna isa aka na kiran sallar magariba. Sauke Auta suka yi, Ahmad baya son ya je gidan Momi, ta ce Iman za ta zauna. Suka ba da saƙon fura a kai musu da gidan Malam, sai suka wuce gidan Mubarak. A can suka yi sallah suka ci abinci. Yau babu laifi matar Mubarak ta sake da Iman ba kamar da ba. Sai bayan sallar isha'i suka wuce gida. Ahmad ya yi da Iman ta tashi ta yi wanka, ta ce bacci take ji, babu yanda bai yi da ita ba amma ta ƙi tashi. Miƙewa ya tafi toilet, ruwan wanka mai ɗan zafi ya haɗa sannan ya fito. Idon Iman a lumshe ta ji an ɗauke ta cak. Da sauri ta ware idonta a kansa, ya ɗage girarsa duka yana kallon ta. Ba za ta jure kallon ba sai kawai ta lumshe idanunta. A tare suka yi wankan ko na ce ya musu. Dan duk Ahmad ne ƙarfin komai. Iman duk bata da wani kuzari a jikinta. Da kansa ya dawo da ita cikin ɗaki, ya ɗauko cream ɗinsa mai suna Nivea ya shafa. Ya saka jallabiya coffee brown kala mai gajeren hannu. Iman kuwa goge jikinta kawai ta yi. Ta yi kumben kanta, ta shafa body spray, burinta kawai ta kwanta. Tana gamawa Ahmad ya taimaka mata ta sanya gown ta bacci. Mara nauyi, fara mai adon baƙaƙen furanni. Mai hannun vest, rigar ta mata kyau iyakar ta cinyarta. Ita kanta sai kuma ta koma kallon kanta take yi a madubi, ta san rigar ta gama amsar jikinta. Kai ka ce sai da aka gwada ta aka ɗinka. Miƙewa Ahmad yayi ya ce bari ya ɗauko mata ruwa don yanzu tashin shan ruwan dare take yi. Yana dawowa ya ga barcinta take sha, ya girgiza kansa. Ɗaukar ta yayi ya gyara mata kwanciya, ya rufe ta da blanket. Alwala ya je yayi sallah, sannan shi ma ya kwanta. Ya gyara ma Iman kwanciya a jikinsa. Hannunsa ɗaya ya shafa saman cikinta, tare da tunanin wai akwai ɗan adam a ciki, ikon Allah kenan, ya ga dai randa cikin Iman zai yi girma. Ita kan ba ma ta san yana yi ba, barcinta kawai take yi. Momi kuwa tun bayan la'asar ta shiga kicin, tana gama girka ma Iman abinci, ɗan wake ta yi mata da tuwon masara miyar karkashi. Sai kunun aya da ginger drink ta girka ma Daddy da Auta jollof ɗin spaghetti. Har Daddy ya dawo suna falo suna jiran zuwan su Ahmad. Tana shiga yin sallar magariba Auta ta shigo, tana idarwa ta shiga ɗakin Auta da zumman ganin su tare da Iman, amma ta ga akasin haka kuwa. Zaman jira Auta ta idar da sallah ta yi mata bayani. Aiko Auta na yin sallama Momi ta tambaye ta ina su Ahmad, Auta ta ce, "Yo Momi, sun wuce gidansu, Magrib yayi, Anty Iman sai amai take ta yi a hanya shine suka wuce." Salati Momi ta fara tana tafa hannu irin ta ga abin mamaki. Wato Ahmad ya girma da har za ta ci abu amma ya ƙi, eh lallai. Cewar Momi cikin tsananin faɗa. Autar ganin faɗan zai koma kanta sai kawai ta kabbara sallah ta fara. Momi ganin Auta ta tada sallah sai kawai ta koma falo tana ta faɗa. A haka Daddy ya dawo ya same ta tana ta faɗa. Shi Daddy dariya ma ta bashi, ta dage tana ta faɗa. Auta tana idar da sallah ta ɗauki fura ta saka hijab ta wuce ta kai masu malam. Bayan ta dawo ta ɗauki na su Momi ta kai musu. Momi ce ta ce ba za ta sha ba. Zama Auta ta yi ita da Daddy suka sha furarsu. A nan ran Momi ya kuma ɓaci sosai sosai. Tashi ta yi ta wuce ta kwaso abincin da ta masa Ahmad ta saka a fridge ta wuce ɗaki abinta. A haka su Daddy suka gama zaman su, shi da Auta suna gulmar Momi. Su biyu suka ci abinci, Momi ta ƙi fitowa sai da Daddy ya koma ɗaki ya lallaɓe ta. Sannan ta huce ta ce za ta kira Ahmad ta mishi hukunci. Da ƙyar Daddy ya lallaɓa Momi ya ce ta bari sai da safe. Da sassafe wajen ƙarfe 7 Momi ta ɗaga waya ta kira Ahmad.
Ringing wayar ta yi ba a ɗauka ba, suna bacci. Ta kira wajen three missed calls ba a ɗauka ba. Momi ta yi tsaki babu adadi, ta ƙosa ta balbale Ahmad nan da shi ta kwana a ranta. Ganin tana ɓata lokaci ne yasa kawai ta tashi ta wuce kicin ta haɗa breakfast. Ahmad kuwa yana tashi ya ga babu Iman a ɗakin. Agogo ya kalla ya ga ƙarfe 9:30. Miƙewa yayi yana miƙa. Toilet ya wuce yayi brush yayi wanka, sannan ya wuce falo. Gidan fes ya gani abinsa, sai ƙamshi da ƙyalli yake ta yi. A kicin ya ji ɓarintu alamun Iman tana kicin. Zuwa kicin ɗin yayi tsaye ya ganta tana gaban gas, amma ta rufe hancinta, ba ta son ƙamshin gas ɗin. Rungume ta yayi ta baya yana cewa, "Wifey, me yasa baki tashe ni na miki aikin ba? Ke da baki da lafiya." Murmushi ta yi cikin jin daɗi da annashuwa ta ce, "Ƙalbi, good morning, da fatan ka tashi lafiya." Amsawa yayi da cewa, "Lafiya ƙalau wifey, ya jikinki?" "Alhamdulillah, na tashi babu wani matsala." Aikin ya taya ta suna yi suna fira abinsu har suka gama aikin. Suna tsaka da cin abinci Ahmad ya ji ringing ɗin waya. Bayan sun gama sai ya tashi ya koma falo. Jin wani ringing ɗin wayar, yana ɗaga wayan ya ga Mubarak ne. Amsawa yayi suka gaisa, yake tambayar sa ya jikin Iman, ya ce ta ji sauƙi. Suna gama wayan ya ajiye wajen ba tare da ya duba wayan ba balle ya ga wani missed calls. Bayan ya gama al'adunsa wajen ƙarfe 11 ya ɗauka waya zai kira su Daddy ya gaishe su. Kawai ya ci karo da missed calls ɗin Momi har da text ɗinta. Tashin hankali ya ce, gabansa sai faɗuwa yake, har ga Allah ya manta da waccan maganar Iman, tunanin shi wani abu ne ya faru. Wayan ya ɗaga ya kira Momi, har sau uku bata ɗauka ba. Sai ya kira Auta, ita ma bata ɗauka ba, sai ya tuna tana makaranta by this time. Daddy ya kira. Ɗaukan wayan Daddy yayi suka gaisa, yake tambayar sa ya jikin Iman. Cikin jin kunya ya ce, "Da sauƙi, yau muka tashi." "Alhamdulillah, Allah ya ƙara sauƙi," cewar Daddy. "Amin Daddy, wani abu ne ya faru na ga missed calls ɗin Momi da sassafe kuma na kira bata ɗauka ba?" Cewar Ahmad cikin ɗarɗar. "La babana, ai da uwarka ce bana shiga tsakaninku, wai jiya ka tafi da matanka bata da lafiya kuma ta muku girki kun mata asarar abinci." Wani irin ajiyar zuciya Ahmad ya sauke sannan ya ce, "Wallahi Daddy na ji tsoro, na sha wani abu ne ya faru wallahi." Dariya Daddy ya yi sannan ya ce, "Ai ko tun jiya take ta faɗa ko abincin dare bata ci ba. Da abin ta kwana a ranta." "Subhanallahi," Ahmad ya ce sannan ya ce anjima zai je ya bata haƙuri shi da Iman. Sallama suka yi da Daddy ya kashe wayar. Miƙewa yayi yana tunanin yadda zai yi da Momi. Ɗakin Iman ya wuce ya ga ta faɗa tunani. Sai ya ji yana son neman faɗanta. Tafiya yayi a hankali har ya isa inda take. Ya ja yatsar ƙafarta ɗaya. Tsorata ta yi ta fasa ƙara. Gefe ya koma yana dariya kamar cikinsa zai fashe yana cewa, "Dama haka kike da tsoro?" Cikin shagwaɓa Iman ta ce, "Ni kake ma dariya ko? Babu komai, zan rama ne ai, kuma sai na haɗa ka da Momi har da sharri." Dariya ya kuma tuntsirewa da shi ya matso kusa da Iman. "Kin ga sorry Mrs. Ahmad, wifey ɗina, ai haɗa ni da Momi gwanda kin watsa min ruwan zafi." "Ai kai dai sai na faɗa mata ɗin," cewar Iman cikin shagwaɓa. "Haba my love, ki rufa min asiri mana, daman gashi na yi ma Momi laifi saboda ke." Ido ta ƙwalalo ta ce, "Saboda ni kuma?" Amsawa yayi sannan ya ce, "Saboda jiya na taho da ke kuma ta miki abinci ta yi asara baki ci ba." Idan hankalin Aisha ya yi dubu ya tashi, hawaye ne suka fara fitowa a idonta. Za ta yi magana kenan Ahmad ya haɗa bakin su waje ɗaya. Shi ba zai iya da wannan darin ba. Sai da ya mora sarran shi sannan ya sake ta har da mugunta ya haɗa mata. Ta buɗe baki za ta mishi kuka ya ce, "Wallahi kika ƙara zubo da hawayen nan sai na miki wanda ya fi na yanzu. Na faɗa miki bana son kina fitar min da hawayen nan." Baki ta murguɗa masa sannan ta ce, "Wallahi sai na faɗa ma Momi." Dariya yayi sosai sannan ya ce, "Ki ce mana na yi kissing ɗinki ko mene?"
Banza ta yi da shi, sai kuma ta ce, "Duk abin da ka min, idan ka haifi naka yarinyar sai mijinta ya mata wanda ya fi naka." Dariya ya kuma yi sannan ya ce, "Yi haƙuri wifey, kar a yi ma baby girl ɗina, na shiga uku. Ai gwanda ki faɗa ma Momi da ki min wannan fatan." Tashi yayi ya ce bari ya tafi wajen Momi. Tambayar ta yayi ya ce, "Ko za ki je ne?" Amsawa ta yi. Da ban zuwa bayan ka gama kunyata ni a wajenta? Haba wifey, da Allah ki shirya mu je, wallahi ta miki girki fa, idan muka je aka ɗinɗima miki kika ci, kin ga abin ya zo da sauƙi ko? Kafaɗa ta maƙi alamar ba za ta je ba. Zama Ahmad ya yi yayi ta mata daɗin baki har ta yadda suka tafi. Suna isa gidan suka yi sallama a falo. Auta ce ta fito da gudu ta rungume Iman. Sannu da zuwa, Auta ta musu. "Auta, ina Momi?" Cewar Ahmad. "Tana ɗakin Daddy. Daddy ya dawo cin abincin rana, yanzu za su fito." Cewar Auta. Okay. Ina abincin da Momi ta yi ma Iman?" Tunani ta fara yi sai ta ce, "Yana cikin fridge, ina tunanin a nan ta saka shi." "Oya, je ki yi warming ɗinsa." Miƙewa Auta ta yi ta wuce kicin. Suna zaune kusan minti 10 babu wanda ya ce ma kowa komai. Kowa yana danna wayarsa. Auta ce ta fito daga kicin ɗin ta ajiye ma Iman abincin a bisa dining. Dining ɗin suka je suka zauna. Iman ta ƙosa ta fara cin tuwon. Ahmad ya zuba mata tuwon, bata wani jira su Momi sun fito ba ta kama cin tuwonta. Ahmad da Auta suna ta mata dariya, ita ko a jikinta. Tana tsaka da cin abincin Momi ta sako, kallon su ta tsaya yi. Sun yi mugun bata mamaki, ta haɗe rai. Daddy kuwa ganin su ya sa shi dariya. Kallon Ahmad Momi ta yi, sai kuma ta kasa ce masa komai don ita abin ya riga da ya wuce tunda ta yi balbalinta. Gaishe su Iman ta yi, suka amsa, Ahmad ma ya gaida su. Daddy ne ya amsa, Momi kuwa ko kallonsa bata ƙara yi ba. Bayan sun gama cin abincin ne Daddy da kanshi ya bama Momi haƙuri on behalf of Ahmad ɗin. Haka Momi tana ji tana gani ta haƙura. Bayan wata ɗaya, kwance take tana kallon sa har ya gama tsane ruwan jikinsa. Ya ɗauko mai ya dawo bakin gadonsa kusa da ita ya zauna. Idonsa a kanta ya ɗora hannunsa na dama bisa gashinta. "Wifey, tunda zazzaɓin ya sauka ki daure ki tashi haka nan ki yi wanka ko?" Yatsuna fuska Iman ta yi tana ɗora hannunta kan nasa. Murya a sanyaye take magana. "Allah ƙalbi, bana jin tashin ne, ban ƙi na wuni kwance ba ba tare da na yi komai ba, gaba ɗaya sai na ji jikina a kasalance." Lumshe idanunsa ya yi yana murmushi. "Kar ki damu, komai zai yi daidai idan cikin yayi ƙwari kamar yadda Momi ta ce. Amma kuma a haka kike min za ki koma makaranta?" "Allah ƙalbi, so nake masters ɗina cikin salama. Kaga tunda na gama coursework saura project work, kaga abin da saura." "Haka ne, insha Allah kuma za ki ƙarasa, kin ji? Tashi mu je na miki wankan mu shirya. Bana son na fita na barki haka, kuma Mubarak yana jira na." "Kai ƙalbi, ina za ka je ne wai haka?" "Kasuwa za mu je a nema na kai, na fara tarin babies tun kafin su fara zuwa," cewar Ahmad cikin zolaya. Dariya ya bama Iman sai ya kuma cewa, "Ko da yake ga baby ɗaya nan, saura na zuwa insha Allah." Bata ce komai ba, ya taimaka mata ta sako kayanta, ta cire ta ɗaura towel, ya ce, "Mu je to."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.